Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya farfaɗo, inda da shi da mutanensa su Ilyasu suka rankaya suka nufi filin wannan yaƙi. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 143 mai laƙabin Salsa, wanda ya kama karatu na 17 kenan daga jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Katangar Yaljadu katanga ce mai dogon tarihi. An gina ta tun a lokacin mulkin Sarki Aldama, kafin ma zuwan Sarki Arion. Ita dai wannan katanga ita ce ta raba tsakanin duniyar mutane da aljanu. Babu wanda ya san dalilin da ya sa Sarki Aldama ya gina wannan katanga, kuma tun da aka gina ta ya zamanto babu wani aljani da zai iya shigowa duniyar mutane sai ta hanya ɗaya kacal. Wannan hanya ita ce aljanin ya kasance a jikin ɗan adam. Misali, aljanin Ahmad Jidami, kasancewarsa tare da Ahmad shi ya ba shi damar shigowa duniyar mutane, amma duk wani aljani da baya jikin mutum ba zai iya haura wannan katanga ba. Tsayin katanga a tsaye ta tokare da sararin samaniya ta yadda komai hangen mai hange ba shi iya hango ta. Sannan tana da kauri wanda ya kai ƙafa 1000. A ƙasan wannan katanga akwai ƙofar shiga guda ɗaya tak, wadda kuma akwai ƙofar fita guda ɗaya ita ma tak. Masu gadin wannan ƙofa ba wasu ba ne illa Rambil Shishiri da kuma Dandir Shishiri. Tsakanin ƙofar shigar zuwa ƙofar fita an rarake doguwar hanya wadda ta haɗe ƙofofin guda biyu. Ita dai wannan katanga tana bayan titin Bayajidda, daga ita sai duniyar aljanu, duniyar da mutane kaɗan ne suka taɓa ziyartar ta. A daidai wannan lokaci, a cikin wannan hanya wadda ta haɗa tsakanin ƙofar shiga da ta fita, wasu mutum uku ne ke tafiya. Maza biyu sun saka wata mace guda ɗaya a tsakiya, suna sanye da fararen kaya wanda aka yi wa kwalliya da gashin fararen aljanu. Cikin hanyar akwai duhu, amma bisa mamaki haske na fita daga jikin namijin da ke gefen ɓangaren dama, hasken da ya haskaka cikin hanyar. Gaba ɗaya hanyar an simince ta ne da wata irin ƙasa mai launin ja. Babu wata hanyar iska a cikin wajen, saboda haka zafi ba a magana. Kakkaurar yana da ƙasusuwan mutane sun rufe ko'ina a cikin wajen. Kana gani ka san an yi shekaru ba a wuce ta wannan hanya ba. Macen tana da duhun fata kuma tana matuƙar kama da Ahmad, sai dai ta fi shi haske. Amma mazan guda biyu farare ne sosai. Ɗaya a cikinsu yana da kamannin girma da yawan farin gemu. Idan ka dube shi sosai za ka ga ba wani ba ne illa kakan Ahmad, wato Zakid Wilberforce. Shi kuma ɗayan bai taɓa bayyana ba, amma yana da yawan saje da dogon gashi. Sannan kuma abin mamaki, gashinsa jajawur ne kamar na ƙabilar Rafiya. Wannan mutum ba wani ba ne illa mahaifin Ahmad, Taidara Wilberforce. Macen ta tsakiya kuma ba wata bace illa Hidaya Wilberforce, wadda aka fi sani da Bakar Wuta. Hidaya ta dubi gabansa ta hango doguwar hanyar da ke gabansa, ta yi tsaki ta ce, "Na tsani jira. Wannan hanyar tana ci min tuwo a ƙwarya, ina kyautata zaton zan rushe ta wata ran." Tare da ya murmushi ya ce, "Kada ki damu, ai mun kusa." Zaki da ya gyaɗa kai ya ce, "Iskar da take kaɗawa a duniya ta fara sauyawa. Lallai akwai canje-canje da za su afku bayan wannan yaƙi. Hidaya, ke kaɗai kika karanta littafin takobi kuma ke kaɗai kika san meye a ciki. Ya kike ganin wannan yaƙi zai kasance?" Hidaya ta juyo da sauri tana ta yi ajiyar zuciya, sannan ta dubi Zaki ta ce, "Mai nake tunani zai faru? Mutane da dama suna farauta ta saboda na karanta littafin takobi kuma na san me a ciki. Abin da ban sani ba shine akwai wani mutum ɗaya wanda shi ma ya karanta littafin takobin kafin ni ma, kuma sanin hakan ne ma ya sa bai shiga wannan yaƙin ba. Ina tabbatar muku yana nan tafe yana shiri, burinsa ya mallaki garin ƙarƙashin ƙasa na Sirisha." Taidara ya shafa takobinsa ya ce, "Micro Abbas ko?" Hidaya ta shiru tana tunani kafin daga bisani ta numfasa ta ce, "Rigimar dai ita ce waye zai mallaki ƙasashen ƙasa.
Wanda ya mallaki ƙasashen ƙasa shi kaɗai zai iya yaƙar Ururu. Akwai mutane da dama masu burin wannan matsayi, amma babu wanda yake da izzar da zai iya mallakar ƙasashen. Zaki da ya ja dogon numfashi sannan ya dube ta ya ce, Hannibal na waje yana jiran mu fa. Na ji an ce burinsa ya mallaki fasahar takobi ta Bihanzin. Tadara ya ɗaga hannu yana yamutse fuska ya ce, rabu da Hannibal. Abin da ya fi damuna shine Fatima. Na ji labari Bihanzin ya bata shekarun izza kuma. Zaki da ya sauri ya dakatar da shi ya ce, kada ka damu da Fatima, tana tare da Ahmad kuma Hidaya ta yi alƙawarin dawo da ita. Ka san dole mu dawo da Salsa kafin faɗuwar rana. Tadara ya ja dogon numfashi yana gyaɗa kai. Salsa dai suna ne mai ma'ana. A zamanin da kowane sarki yana da jarumai fitattu guda uku wanda za su shimfiɗa rayuwarsu kafin wani abu ma ya riga ya same shi sun tare masa shi. Wannan jarumai guda uku su ake kira da Salsa. Taidara da Zakid da Fatima suna tare da Hidaya a har kullum tun daga ranar da Hidaya ta fara gwagwarmayar izzarta. Su ne iyayenta kuma su ne Salsa ɗinta. Hannibal yana tare da mutum uku wanda a babin da ya gabata muka labarta su, su ne wutar daji, wutar ruwa da kuma wutar jini. Shi ma Bihanzin na tare da mutum uku, Damjini da Naƙata da kuma Dandil. Haka dai za ka ga yawancin shahararru suna tafe da salsa ɗinsa a kowane hali cikin shirin kota kwana. A can wani sashen duniya, Iliyasis ne ke labarta wa Ahmad duk abubuwan da suka faru tun bayan sumansa. Ko da Iliyasis ya zo ƙarshe a labarinsa, sai Ahmad ya dube shi ya ce, zan yi amfani da kaban shi ku same ni a can. Nan take Ahmad ya ɓace ya nufi filin daga a yayin da ya bar su Iliyasis a kan dawakai suna ta gudu ba ma tare da ya jira amsarsu ba. Idan muka dawo filin yaƙin kuwa, wato a titin Bayajidda, ana tsaka da yaƙi sai kwatsam gari ya fara duhu. Hadari ya fara haɗowa, sararin samaniya ta yi baƙi ƙirin. Sannan a hankali duhun ya ringa ƙaruwa har sai da ta kai baya iya ganin tafin hannun mutum. Dole ba shi da rundunonin da ke filin yaƙin suka fara shiga daidayinsu, kuma duk da ba a tsaya da yaƙin ba amma da dama sun daina yin gaba. Wasu daga ciki suka fara shan jinin jikinsu suna neman mafaka. Ba jimawa sai sama ta fara rugugi, hasken walƙiya ya fara bayyana kankace mai wannan ƙarar tsawa ta fara sauka kafin daga bisani ilahirin filin ya rincaɓe da ƙarar aradu. A wannan lokaci ko ya tsaya cak da yaƙin yana kallon sama domin abin da ke faruwa ya wuce a ce haka kawai ne yake faruwa ba wani dalili. Can bayan 'yan daƙiƙu sai wani farin haske ya fara tasowa daga samaniya kafin mutanen da ke filin yaƙin sa ankara an fara ruwan sama, amma fa na walƙiya. Wani basamudan hannun walƙiya wanda shi kaɗai ya rufe sararin samaniya ya sauko a kan rundunar abokan gaba. Yana sauka dukkan abin da ke kasansa ya rididdige ya koma toka. Sama da sadaukai 20,000 ne suka mutu lokaci guda da ganin hasken da sauka hannun bai fi daƙiƙa guda ba. Nan take filin yaƙin ya rikice, rundunar Sarki Darjari suka fara ja da baya cikin firgici da tsoro, domin da dama daga cikinsu suna ganin Ubangiji ne ya yi fushi da su. Sai dai kuma suna cikin wannan hali ne suka tsinci wani haske tsaya a bayansu ya tare musu hanyar tserewa. Babu wata hanyar tsira. Wannan haske dukkaninsa walƙiya ne, kuma idan ka dube shi sosai za ka ga ya ɗauki sifar mutum. Wannan mutum ko ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce, yana tsaye cikin ƙololuwar fushi da ɓacin rai. Kafin wannan runduna su ankare, Ahmad ya dunƙule hannunsa na dama ya aika musu da hannun aradu. Nan take ya baje filin da kashe sama da mutum 5,000 lokaci guda. Sama da sadaukai 50,000 ne suka kewaye shi, dukkaninsu suka kawo masa hari a lokaci guda, wasu da masu, wasu da kibbau. Kai ka ce ruwan sama ake idan ka kalli yawan kibban da suka yi kan Ahmad. Arma ko gezo bai yi ba, haka ya tsaya cak, suka zo suka cake shi suka wuce ta jikinsa. Babu ko ciwo, babu alamar ciwo, jiki ne na walƙiya ba irin na ɗan adam ba. Cikin ɓacin rai irin wanda aka daɗe ba a gani ba, Ahmad ya ƙara ɗaga hannu ya saukan musu da hannun aradu. Amma a lokacin Sarki Daljari ya dubi Uzunu Ururu ya ce, dama shi kake jira, na baka dama ka kashe shi. Cikin murna Uzunu ya ɓace daga inda yake, amma abin mamaki bai yi kan Ahmad ba, sai ya kan keken dokin da Nostalgia ke ciki. Ko daga nan haka sai Ahmad ya bar inda yake ya nufi ɓangaren keken dokin, domin tuni yana juyo yanayin izzan matarsa a ciki. Yana zuwa ya afka kan Uzunu. To abin mamaki a daidai wannan lokaci Sai kawai tauraruwar Uzunu Ururu ta yi haske, lamarin da ya sa ya ɓace daga inda yake ya bayyana akan iyakar doron ƙasa na farko da na biyu, wato daidai kan dutsen nan da ake kira da Hajarul Ururu, inda aka kama ruhin Ahmad. Daga nan aka ɗauki Uzunu Ururu cikin tafiyar taurari aka tafi da shi zuwa doron ƙasa ta farko. Shi kuwa Ahmad yana ganin Uzunu ya ɓace ya yi tsaki ya ƙarasa kan keken dokin. A wannan lokaci Komanda Asifu da jan doki na gab da cin masa, amma ganin bayyana Ahmad suka ja da bayanan take Kiri da Hassan suka dawo gefen Ahmad suka tsaya suna fuskantar Siyari Maniyashi da Bizaya da kuma sauran kwamandin. Kiri ya yi dariya. Ahmad, ban taɓa tunanin zan yi farin ciki da ganin ka ba sai a wannan rana. Ahmad murmushi kawai ya tare da gyaɗa kai. Wannan kenan. Idan muka ɗan bar filin yaƙin muka koma sama a doron ƙasa ta farko, fadar Sarki Ururu, majalisin Ashura. A daidai lokacin da ake tsaka da wannan yaƙi a kan doron ƙasa ta farko, Yarima mai jiran gado da kuma wazirin Sarki Kuyuri Sa'ai Ururu wanda ake kira da Tadiraini Ururu sun kira taron gaggawa domin tattauna matsalolin mulki da al'amuran da suka shafi talakawa. Irin wannan taro akan yi shi a shekara sau biyu, amma idan wani muhimmin abu ya taso akan yi shi ma a kowane lokaci. Shi da wannan taro shi ake kira da majalisin Ashura, kuma za ka iya cewa a halin yanzu babu wani taro da ya kai shi muhimmanci a duniya. Domin kuwa a shi ne sarakunan duniya suke tattauna yadda za su tafiyar da al'amuran duniya. Fadar Sarki Ururu ita ce a tsakiyar doron ƙasa na farko, kuma a saitin ƙasanta dutsen Hajarul Ururu yake. Ita kanta fadar an gina ta ne da dutse mafi daraja, wato dutsen Yalfinji. Fadar ta fi komai tsayi a dukkan faɗin doron ƙasa ta farko, kuma ana iya hango ta daga ko'ina a faɗin ƙasar, komai nisan waje. A cikin babban ɗakin taron da ke wannan fada ana ke gudanar da wannan majalisi, tuni dai kowa ya hallara. Dama kawai Uzunu Ururu ake jira domin yana daga cikin sarakuna 10 na Ashura. A halin yanzu akwai mutum 11 a cikin wannan ɗaki zaune kan kujeru. Kowa ka kalla za ka ga baƙaƙen idanuwa masu tsantsar izza da buwaya. Mutum biyu fuskarsa a rufe take, ɗaya Uzunu Ururu ne, ɗaya kuma yana sanye da ƙaramar riga baƙa da baƙin wando. Yana da dogon gashi baƙi mai sheƙi, fuskarsa na ba da alamun rashin tsufa da kuma tsufa duk a tare. Wato irin yanayin nan da zaka kasa gane shekarun mutum. Gashin girarsa ba shi da yawa, amma yana da surar takobi a kafaɗarsa. Akwai takobi a rataye wadda ke ɓoye cikin kufanta. Wannan mutum dai shi ake kira da Tadirai na Ururu, kuma shine wazirin Sarki Kuyuris Ai Ururu. Sauran mutum taran da ke wajen ka fuskokinsa a fuskar da baƙin hirami, kuma su ne ragowar sarakuna 10 na Ashura. Kamar haka, gidan Kuyuris Ai Ururu suna da ɗa ɗaya, gidan Duma Ƙesu Ururu ‘ya'ya 20, sai kuma gidan Dul Ururu Ururu ‘ya'ya 9, gidan Jusha Ururu ‘ya'ya 33, gidan Kilbaru Ururu ‘ya'ya 9, gidan Jidda Ururu ‘ya'ya 7, gidan Nasara Ururu ‘ya'ya 4, gidan Shisui Ururu ‘ya'ya 6, gidan Fauzi Ururu ‘ya'ya 11. Waziri Tadirai ne gyaran murya ya fara jawabi. Na kira ku ne domin tattauna matsaloli kamar haka. Na farko, Ahmad Wilberforce. Na biyu, Hidaya Wilberforce. Na uku, Banzir Shishiri. Sai kuma na huɗu, Ikenga Ubaya Jidda. Mutum 11 wanda ke riƙe da mulkin duniya baki ɗaya sun hallara. Waziri Tadirai ne ya dubi Uzun ya ce, ina ganin ka fi kowa cancanta ka yi bayani akan wannan yaro da ake kira da Ahmad Wilberforce mai amfani da fasahar Sky. Uzun ya ja numfashi sannan ya gyara zama ya fara bayani. Ganina da shi na farko a gasar Jinzidal ne wadda ta gabata a garin Denizawa na ƙarƙashin ƙasa mai suna Shadeniza. A lokacin ya shiga gasar da sunan Ahmad Dijin, saboda haka hankali na baya kansa. Abu na farko da ya kai ido na kansa shine motsin littafin takobi da na ji a jikinsa. A wannan lokaci na yi ƙoƙarin ƙwace littafin takobin, amma littafin ya shige cikin ruyansa. Saboda haka na ɗauke shi na tafi da shi zuwa shalkwatata domin zaƙulo littafin daga cikin jininsa. Amma bayan tsawon lokaci da in muna ƙoƙarin hakan, abin ya gagara. Bayan ɗan ƙaramin bincike na gano cewa ko da kashe shi na yi, littafin ba zai fito daga ruhinsa ba. Hanya ɗaya da ta rage shine mu rabu da littafin ya fito da kansa a sanda ya ga dama. Na san cewa littafin yana da ruhi nasa na kansa.
Kuma in dai yana jin Ururu a kusa da shi to ba zai fito ba. Saboda haka na sa aka siyar da yaron a matsayin bawa. Sannan na sa manyan hadimai na guda biyu, Kalkuti da Natti, su sa min ido a kansa. Amma Zara 'yar gidan Bihanzin ta kashe su ana tsaka da cinikin bayi, wanda hakan ya sa na rasa ido a kan littafin takobin. Tun daga wannan lokaci nake neman Ahmad, amma ba mu haɗu ba sai a wannan yaƙi. Amma na yi alƙawari ba zan bari ya ƙara kuɓuce min ba face na ƙwace shi. Dukkanin sarakunan da ke zaune na sauraron bayanan Uzunu Ururu. Bayan ya kammala sai Waziri Tadirai ya ce, ka manta baka bayyana mana cewa a lokacin da ka kama wannan yaro ruhinsa a tsage ka ba. Uzunu ya gyaran murya ya ce, i lalle a lokacin ruhinsa a tsage ki kamar an datsa shi gida biyu, amma har muka rabu ban san inda ɗaya ɓarin ruhin yake ba. Watannin baya na ji an ce jikar Ƙilbahar Ururu mai suna Suwaina ta kama wani ruhi yana neman hawowa doron ƙasa ta farko, wanda shi ma a tsage ki kamar wancan. Saboda haka na yi tattaki zuwa Hajarul Ururu. Abin mamaki, wannan ruhi irinsu ɗaya sak da ruhin Ahmad a lokacin da na kama shi. Ina ganin kuma shi ne dai a cikin ruhin wanda yake jikin Hajarul Ururu a yanzu, shi ne ɓarin ruhin Ahmad ɗin. Waziri Tadirai ne gyaɗa kai ya ce, me burinsa? Mai yake so ya cimma a duk wannan abubuwan da yake yi? Uzun ya amsa da cewa, ito da farko burinsa ya samo wa mahaifiyarsa lafiya, amma a halin yanzu na ji an ce shi ma ya ɗau gaba da rukunin Jinzidal kamar kakanninsa. Waziri Tadirai ne ya tare numfashinsa da cewa hakan ba abin mamaki ba ne tunda mahaifiyarsa ita ce Fatima Wilberforce, babar Hidaya Wilberforce, mahaifinsa kuma Taidara Wilberforce, dukkansu ragowar Arion ne. Ai dole su yaƙi Jinzidal. Ɗaya daga cikin sarakunan wanda ke zaune fuska a rufe ya tsoma baki. Kuna ganin abin da Ahmad yake Hidaya ce ta sa shi? Waziri Tadirai ya amsa da cewa ko ita ce ko ma ba ita ba ce, dukkansu jininsu ya halatta. Shi ma Banzir Shishiri jininsa ya halatta, kuma ko da ya rayu a wannan yaƙi mun riga mun cire shi daga jerin sarakunan Jinzidal. Nan take Uzunu Ururu ya dube shi ya ce, amma ya kamata mu kalli wannan yaƙi ta fuska da dama. Mun san waye Bihanzin, duk da ba mu san meye shirinsa ba, amma ba abun mamaki ba ne idan ya yi nasara. Saboda haka ina ganin babban abin da ya kamata mu lura shine kare sarautar sarakunan Jinzidal. Idan muka bari Bihanzin ya yi nasara, to lallai rukunin Jinzidal yana cikin matsala, domin kuwa Bihanzin da Hidaya za su iya hallaka dukkan sarakunan Jinzidal ɗin da ke filin yaƙi. Waziri ya ja dogon numfashi ce, a farkon lokaci muka saukar da ragowar halittu zuwa ƙasa, kuma a lokacin muke kula da rukunin Jinzidal wajen tabbatar da shi. Tun daga wannan lokaci ba mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. Bayan shuɗewar shekaru muka ga ya kamata mu bar mazauna ƙasashen ƙasa su ci gaba da gudanar da harkar rayuwarsu, saboda haka muka ƙirƙiro da sarautar sarkin Jinzidal. Duk wanda muka yaba da izzarsa za mu kai masa goron gayyata, idan ya amince da ƙa'idojinmu sai mu naɗa shi, idan kuma bai amince ba mu halaka shi. Ƙa'idojin su ne zai kula da gasar Jinzidal kuma zai tabbatar ba a mata kutse ba, zai rinƙa karɓar haraji kyauta, sannan kuma ba za mu saka masa baki a cikin abubuwan sha'anin mulkinsa ba, ba za mu shiga iyakarsa ba, shi ma ba zai shiga tamu ba. A bisa wannan ƙa'ida muka samu sarakunan Jinzidal har guda biyar, daga na farko wato Micro Abbas har zuwa na ƙarshe wato Bihanzin. Sarakunan Jinzidal suke kula da Jinzidal a bisa umarninmu. Idan wani ya taɓa su kamar ya taɓa mu ne, dole ba za mu bari wani ya tarwatsa su ba. Kilbari, kai ne da alhakin kula da Banzar Shishiri, ya kake ganin za mu ɓullo masa? Nan take sarki Kilbari ya cire abin da ya rufe masa fuska, idanunsa baƙaƙe ne kamar na kowa, amma kansa babu gashi ko ɗaya. Akwai gashin baki mara yawa da kuma ɗan gemu ɗan gajere a fuskarsa. Ya buɗe baki ya fara bayani. Lokacin na farko da muka fara saka ido akan Banzar Shishiri lokacin yaƙin ɗalasimai ne. A ƙarshen yaƙin muka yi masa mukamin sarkin Jinzidal, amma ba jimawa muka gano cewa yana da wata manufa ta musamman. Uzini, ba mu labari akan sunansa da ka gani a cikin littafin takobi. Uzini ya ja ɗan numfashi sannan ya ɗaga kai ya ce, a lokacin yaƙin littafin takobi mun samu damar karanta shafin farko na littafin, kuma a nan na ga sunan Banzir Shishiri da tsarin ruhinsa. Lallai shi ne ya canza sunansa zuwa Bihanzin saboda ya ɓadda kama. Kilbari ya gyaɗa kai sannan ya ɗora da cewa Banda wannan, mun gano cewa Behanzin da Micro Abbas suna da alaƙa, amma har yanzu ba mu san me tsakaninsu ba. Shekaru 541 kafin Behanzin ya gamu da Rafiyan Daljar, an gano su suna koyan dabarun iza a wajen mahaifin mai tsaron ƙofa Ranbir Shishiri. Ina ganin yadda muka sauke Behanzin, shi ma mu sauke shi, domin lalle akwai abin da ya taka. Waziri ya juya ɓarinsa na dama ya dubi ɗaya daga cikinsu ya ce, Faira Ururu, kai ne da alhakin kula da Hidaya. Ta yaya kake ganin za mu ɓullo mata? Shi ma Faira cire rufin fuskarsa ya fara jawabi. Hidaya a har kullum burinta ta kawar da Jinzidal, saboda haka sai ta fi kowa farin ciki idan sarakunan Jinzidal suka je ƙasa. Za a iya cewa wannan yaƙi wata hanya ce mai kyau da burinta zai cika. Idan muka yi duba da cewa zarar Behanzin ya yi nasara, sarakunan Jinzidal guda uku za su iya rasa ransu da daulolinsu. A halin yanzu tana tare da Salsa ɗinta, kuma ina ganin za su iya cin nasara akan Hannibal, duk da kuwa za a iya kai ruwa rana. Hanya mafi kyau da za a shawo kan al'amari shine mu sanar da ita mun kama ruhin ƙaninta. Wannan zai raba mata hankali ya kuma ba wa Hannibal dama. Waziri ya gyaɗa kai cikin dogon numfashi ya dubi mutumin da ke damansa ya ce, Yarima Duma Kisu, ya kake gani, me za a yi? Yariman, wanda shine mai jiran gado, ya amsa da cewa Behanzin, Daljari, Dennis, Micro Abbas da Hannibal duk suna da buri da suke so su cimma, kuma a cikinsu babu wanda ya mu baya 100% ga Jinzidal, kawai dai suna neman kariyarmu ne. Hakan ne yasa a lokuta irin wannan muke samun matsala da su. Hanya ɗaya da za mu tabbatar rukunin Jinzidal bai ƙara shiga wannan hali ba shine juyin mulki. Nan take waziri ya fara tattara numfashinsa, juyin mulki kuma Yarima, kamar yaya? Yarima ya murmushi mai cike da sanin makama aiki, ya ɗago kai ya ce, Hannibal kaɗai muke buƙata a cikinsu, amma ragowar canza su zami. Tuni ina da sababbin 'yan takara a raina. Nan take ɗakin taron ya yi tsit kafin daga bisani su shiga kuskus da maganar. Kowa na tunani akan maganar. Abu ɗaya dai shine babu wanda ya isa ya tanka zarar Yarima ya magana, hatta shi kansa waziri. Yarima ya gyaran murya, waje ya ƙara yin tsit, sannan ya ɗora da cewa, Uzunu Ururu, na baka dama kai amfani da dukkan ƙarfin izzarka da idanuwanka ka kashe wannan yaro mai suna Ahmad Wilberforce. Ka kawo min ruhinsa, ni zan zaƙulo littafin takobin daga ciki. Waziri Tadiraini, ka saki Dennis Ururu daga kurkuku, kai kuma Dul Ururu, a kai wa Hannibal kundin fasaha ta takobi wadda na samu a ƙarni na uku. Na ji an ce burinsa ya fi kowa ƙarfin takobi a ban ƙasa. Ana kammala wannan yaƙi zan sauya tsarukan duniya, zan yi wa komai garan bawul, domin na ga al'ummar ƙasashen ƙasa sun fara mantawa da waye Ururu. To a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na littafin Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Sai mun haɗu a shiri na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba insha Allahu. A danna mana subscribe idan ba ba domin ci gaba da jin wannan labari, sannan kuma a danna mana like. Idan kuma ana da wata tambaya a yi ta a cikin comment, za mu ba ku amsa insha Allahu.